أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya sake tara mu a wannan ɗaki nasa a wannan muhimmiyar rana ta Juma'a. Allah ta'ala ya karɓi ibadar mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana gafara, kuma Allah ya sa al'amuran mu su daidaitu, Allah kuma ya yi mana abin da ke damun mu a ƙasar mu da ɗaiɗaikun mu da al'ummar mu gabaki ɗaya. Juma'a guda biyu da suka wuce ana ta magana akan wasu gabbai da Allah maɗaukin sarki ya ba mu, wanda ake son a sarrafa su yadda ya dace ta hanyar bauta ma Allah, kuma kada a saɓi Allah ta hanyar su. An yi magana akan ji, ma'ana kunne, da haƙoƙin da ke kan mutum na kunnensa don ya nisanci sauraron duk abin da yake na haram. Musamman an yi magana kan abin da ya shafi kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe marasa amfani, wanda yake sauraron su ya zama ruwan dare a yanzu, ba ga ƙanana ba, ba ga manya ba, ga mata ba, ga maza ba, ba ga matasa ba, kowa sai wanda Allah ya tsare. Sannan satin da ya wuce aka yi magana kan ni'imar gani da Allah ya ba mu, da kuma yadda muke amfani da wannan ni'ima wajen saba ma Allah. Hudu ba ta yi tsawa akan yin haka. Allah ya sa mu kiyaye. Yau abin da za a duba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku da Allah ya jera. Dama Allah cewa yi wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Karka bibi ko ka aikata abin da yake baka da ilimi a kansa. Ka sani cewa lallai da ji da gani da fu'ad, ma'ana zuciya, gabaki ɗayansu abin tambaya ne gaban Allah maɗaukin sarki a ranar tashin alkiyama yadda mutum ya sarrafa su. To an yi magana kan guda biyun na farko. Yau abin da za a yi magana shine fu'ad, wanda fu'ad ɗin nan malamai sun ce abin da ake nufi da fu'ad shine zuciya. Ita zuciya tana da matsayi babba a jikin ɗan adam, domin ita ce komai, ita ce inji da ke gudanar da jikin ɗan adam. Har ba wanda zuciya take a cikin jikinmu shine alamun cewa muna da rai. Daga lokacin da zuciya ta daina harbawa, to mutum ya bar duniya gaba ɗaya. Daga cikin muhimmancin da zuciya take da shi shine cewa in ka ga mutum mutumin kirki ne, to zuciyar ne take da kyau. In ka ga mutum yana da gaskiya, yana da riƙon amana, yana da alkawari, yana da kaza, yana da kaza, ga sunan bila adadin irin waɗannan sifofin, alaman cewa zuciyar shi ce take da kyau. Sa'an nan kuma in ka ga mutum da mummunan hali, saba alkawari, munafunci, zalunci, ha'inci, wane ne, ga sunan bila adadin su ma, to zuciyar ce ita ma ba ta da kyau, shi ya sanya take tafiyar da shi a wannan turba ɗin. Allah ya tsare mu. Shi ya sanya dole ne ya zama kowanne mu ya kula da ita wannan zuciya, ya gaya zai tsarkake ta domin ya zama mutumin kirki. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Allah ya rantsuwa da annafs, wanda har yanzu da ita ce zuciyar, da yanda ya daidaita ta, ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala da ya daidaita ta, ya kimsa mata fujuraha, fajircin ta, wa taqwaha, da kuma tsoron Allahnta. Sai Allah ce qad aflaha man zakkaha, tabbas Wanda ya tsarkake ta, ta zama kyakkyawa, ta zama lafiyayya, to ya samu ban rabo. Wa qad khaba man dassaha, wanda kuma ya turbude ta a cikin laifi da sabo da abin nan ga Allah tabaraka wa ta'ala, khaba, Allah ce ya tabe. Allah tsare mu daga tabewa. Wannan yana daga cikin abin da ke nuna ma muhimmancin zuciya. Sannan hatta a lahira ita ce ma'aunin kasancewar mutum ya samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranar alkiyama babu wani abu mai amfani wanda ake ganin cewa shine ke sa a ba mutum matsayi a duniya na daga dukiya ko 'ya'yansa ko wasu mutane da ya sani. Wanda zai ci nasara, man atallaha bi qalbin salim, wanda ya je ma Allah madaukin sarki da zuciya kubutacciya wacce ke babu shirka a cikinta, sai ta Allah da kyawawan bunnan kyawawan ɗabi'u. Wannan ke nuna mana cewa ashe dole ne mutum ya ƙoƙari ya ga cewa yana ta kokowa tsakanin shi da ita zuciyar, tsakaninsa da shaidan wanda yake kimsa miyagun abubuwa. Inna nafsa la'amaratun bisu, kullum tana umarnin ka ka aikata mummunan aiki, ka yi kaza wanda ba daidai ba, kai kuma kai ta jayayya dai, kana ƙoƙarin ganin cewa ka saba mata. Ta haka ne za ka samu tsira. Allah maɗaukin sarki ya ba mu tsira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine likita na zuciya, likita na rai, wanda ya san cututtukanta da magungunan zuciya, a cikin hadithinsa sai mana bayani ya ce: ala inna fil jasadi mudgha, idza saluhat saluha al jasadu kullu, idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Ce ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan wannan tsokan ta yi kyautatu, ta yi kyau, ta zama lafiyayya, to jikin gabaki ɗaya ya zama lafiyayye. Don kuma ta ɓaci, ta gurɓace, to jikin gabaki ɗaya ya gurɓace, saboda ita ce inji. In ta kamu da cuta, babu wanda zai iya ganewa. Ba wani laboratory da za a kai mutum a yi mashi test a gane cewa akwai virus na munafunci, akwai virus na hasada, akwai virus na kyashi, akwai virus na kaza a cikin zuciyarsa. Wannan laboratory manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake gane shi, sai mutum ya yaƙi ya samu maganin waɗannan cututtuka. Shi yasa wasu daga cikin bayan Allah, saboda imaninsu, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa suke da kalbun salim, kyakkyawar zuciya. Wasu kuma saboda munafuci, Allah maɗaukin sarki ya lulluɓe zuciya. Khatama Allahu ala qulubihim. Allah maɗaukin sarki ya lulluɓe, ya rufe zuciyar, saboda haka nan ba wani alkhairi zai shiga a ciki. Kaga waɗannan sun zama munafukai kuma ba su da rabo, imma a duniya ko kuma a lahira. Kenan dole ne ya zama duk wata mummunar ɗabi'a da ka ji tana shigo maka zuciya, tana so ta samu gidan zama, to kai ƙoƙari ka fitar da ita da ƙarfi da tsiya. Ka ji cewa ga wani ya samu wani abu, kana jin haushi, kana ganin ƙyashi, dama abun nan ya dawo wurinka, dama mutumin nan ya rasa wannan abun, dama abun nan ya ƙone, dama a sace, dama kaza. Wannan ya kamu da babban virus na hasada, wanda ɗabi'a ce tun asali ba ta musulmai ba, ɗabi'a ce asali ta Yahudawa, wanda su suka yi ta hasadan annabawa, musamman mutane al Ibrahim alayhi salatu wasalam. Allah ce: am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Saboda haka daga lokacin da ka ji zuciyanka na ɗarsa maka cewa kana jin takaicin wani abu da Allah ya ma wani na wata baiwa, to ka sani cewa wannan virus ne yana so ya kama ka, sai kai ƙoƙarin yadda zaka fitar da shi, kai makanka maganinsa. Da sauransu dai, ga sunan da yawa, irin miyagun cututtukan da mutum ba za a gan shi a ce kai ai kana ramewa ko kana kaza, ko ma an gan shi yana ramewan, to abin da za a ce Kila stress ya dame shi, kila kaza kaza, sai a je wajen likita, sai likita ya test, duk test ne a ce komai komai lafiya lau. Sai a dan bashi maganin bacci, a dan bashi maganin kaza, ya je ya dan jaraba, ya ta sha har abada ba zai warke ba, saboda ba nan ne abin nan ba, shine cutar ba, kuma don haka nan ba zai zama maganin abin ba. To waɗannan abubuwa guda uku wanda wannan ayan ta jero, ayat suratul Isra, da ji da gani da zuciya, kowa ya ƙoƙari ya ga cewa ya sarrafar da su zuwa ga abin da zai mashi amfani, abin da zai ɗaukaka shi a duniya da lahira, abin da zai sanya ya samu zaman lafiya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da bayan Allah ga baki ɗaya a duniya, sa'an nan a lahira ya samu ya wuce aljanna lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon tsarkake su, Allah ya mana magani, Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana kurakurai, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa, Allah tabaraka wa ta'ala ya amintar da mu ga baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.